Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin da muka saba yin shi da ranar Litinin, wanda muke saka ƙarfe 8. To, da farko dai akwai abubuwa wanda zan magana a kai, musamman ga wanda suke tunanin cewa muna makara lokaci na sakin Bugun Zuciyar Masoya. Bugun Zuciyar Masoya, duk lokacin da za mu sake shi ranar Juma'a, da mun sa shi ƙarfe 8, to sai muka ga wani lokaci ne na ibada. Wani zai iya barin ibada saboda wannan shiri. To don haka a yanzu zai rinka zuwa muku ƙarfe 7 da ƙarfe 8 muka sashi, to yanzu zai rinka koma ƙarfe 8:30. Na tabbata wani lokacin insha Allah an yi sallar isha an gama, mutum sai zo ya kalle shi a tsanaki, saboda mu kanmu da muka sa shi wannan lokacin abin yakan ɗan dame mu. Kana so ka je kana yin sallah wani lokacin, sai ma ka zo ka rinka tunanin ya wani ya ake ciki, masoyanka ya suke ciki da sauransu. To gaskiya yanzu wannan shiri ya koma ƙarfe 8:30 na dare shine. Sannan akwai wanda suke tambaye Igiyar So. Shirin Igiyar So muna son mu kawo muku shi, amma shirye-shiryen mu gaskiya sun yawa, sannan kuma muna son mu gama kintsawa sosai da sosai game da kawo muku wannan shiri. Duk da dai mun ce ranar Litinin da ƙarfe 8. Shi ma idan duk wanda ke son ya kalli wannan shiri din ya ji, ko da za mu fara shi zai zama ranar Litinin ne da ƙarfe 8:30 na dare, abin da za mu mai da shi kenan. Sannan kuma akwai saƙonku da za mu karanta na shirin Bugun Zuciyar Masoya kashi na 8. Za mu karanta wannan saƙon naku na kashi na 8. Akwai saƙonninku da kuka turo wannan lokacin dai ba kamar yadda muka saba ba ne, a ce kamar wancan satin mun yi kashi na 6 da kashi na 7 ne. To wannan lokacin za mu yi muku kashi na 8. Kun ga mutane yau da yawa da alamu kenan za su ɗan jijji saƙonninsu. Yawwa, kafin mu fara, akwai waƙoƙi da kuka sanar da kuke buƙata na cikin wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya. To muna son mu sanar da ku yadda za ku yi ku ɗauko wannan waƙoƙi, musamman ku saurari wa'annan waƙoƙi, saboda yanayin abubuwan mu, shirye-shiryen mu da muka tsara. Idan mun ce za mu sa a wannan channel ɗin, da na yi alƙawari wancan satin, amma ku yi haƙuri ku gafarce ni, ba zan samu dama ba gaskiya. Ba zan samu damar cika wannan alƙawarin ba, sai dai in ce muku in kuna so ku kalli wannan shiri, akwai channel ɗinmu wanda ake kira da Musti Shy TV. In kuka danna za ku shiga, ga ta nan, ko kuma in gwada rubuta muku. Yawwa, kamar yadda kuka gani na rubuta Musti Shy TV. A haka za ku zo ku ɗauko wannan shiri. In kuka shiga waƙoƙin nan, in kuka shiga ga ta nan, sai ku shige ta. Yawa, idan kun shiga ma za ku iya danna subscribe. Akwai wannan da muka fara ɗorawa, ga su nan. Mun fara ɗoɗɗora muku waƙoƙin da kuma kiɗa na Bugun Zuciyar Masoya, da misali da yawa mutane suke da tambaya da Allah ya zan yi in yi kaza, ya zan ɗauko wannan background sound ɗin da aka sana Bugun Zuciyar Masoya. To gashi nan za mu rinka saka muku. Yanzu mun saka muku guda uku, akwai ragowa wanda har ita kanta zuciyar da take buga in kuna so su ma duk insha Allah za mu saka muku a wannan channel. Da fatan za ku yi subscribing. To yanzu abin da za mu yi, za mu tafi ɓangaren karanta sakonnin ku wanda kuka turo na kashi na 8 kenan, fitar Bugun Zuciya na wannan Juma'ar da ta wuce. Mun gode. Masu kallo, yanzu za mu fara karanta sakonninku na Bugun Zuciyar Masoya kashi na 8. Amma ina sanar da ku cewa duk wanda ya rubutu da Turanci ko da Arabic ya yi haƙuri, ba za mu samu damar karanta masa ba. Yanzu za mu fara da Fatima ya take cewa gaskiya mun gode. Sai Ibrahim Malum, za dai mu karanta sunan mutum, amma gaskiya ba za mu samu damar karanta sunan complete ba. Nafi'u Muhammad Sale yake cewa Allah ya riƙa. Sai Nafi'u Muhammad Sale dai, to guda biyu ka turo kenan, yake cewa masha Allah. Hannami Hassani, Hassan ne ko Hassan ne, yake cewa yana jinjina muku. To mun gode Malam Hannami, sunan ne sai a hankali, ban taɓa jin shi ba gaskiya. Sai Azuz TV1 yake cewa kai, Allah dai ya nuna mana ranar haɗuwa wannan masoyan, amma a ƙarshen nan, ok, amma a ƙarshen nan kuna nufin ba ta gan shi ba. To wannan dai ban san me kake son ka faɗa ba. Kana son cewar Allah ya nuna muku lokacin da masoyan nan za su haɗu, Kuma wannan episode da muka saka, wato kashi na 8, cewar kana tambayar cewa ba su haɗu ba, a gaskiya ba su haɗu ba har yanzu fa. Wannan shirin fa yanzu aka fara fa. Ina son in sanar da ku yanzu aka fara. Dan wannan shirin ma ina mai sanar da ku cewa za ku ga sabon salo kala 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 kalan sabon salo, kuma za ku yi mamaki insha Allah. Akwai Awwal Abdullahi yake cewa salam, jinjina ta musamman ga masu shiryawa da ba da umarni har ma da duk illahirin jaruman Bugun Zuciyar Masoya. Allah ya ba da sa'a kuma ya ƙara ɗaukaka, amin. To alhamdulillah, da dukkan alamu wannan zan ce kusan wannan satin ba wanda yake magana akan ƙara lokaci. To da alamu dai lokaci yayi. To mun gode. Sai Faisal Sani yake cewa, to Faisal Sani ya haƙuri, zan wuce ka. Abdullahi Abdullahi yake cewa Allah ya ƙara basira. Hassan Umar yake cewa masha Allah, fatan alkhairi. Isa Ishaq Musa Sani ne ko Shani ne yake cewa gaskiya mun gode da ƙara mana lokaci da aka yi, Allah ƙara basira. To gaskiya mun gode mu ma. Da alamu dai abubuwa sun fara tafiya yadda ya kamata kenan, tunda na ga an fara godiya akan ƙara lokaci. Saƙonmu ya iso gare ku kenan, kuma muna fatan nan gaba ma insha Allah ya zama awa ɗaya, ba ku kaɗai ba. Sai wannan dai sunan da Larabci ne ke cewa gaskiya akwai wanda nake so a rayuwata, wanda idan ba da shi ba ba zan iya rayuwa ba. To da alamu dai wannan mace ce, kuma Ubangiji Allah ya baki shi ya zama mafi alkhairi a tattare da ke. Sai wannan Zahardini Adamu, duk lokacin da kake tura Malam Zahardini kana tura da Turanci, wancan lokacin na fa yi maka kara fa dan na karanta, amma wannan lokacin fa dai ka yi haƙuri, gaskiya ar zan sa maka. Sai mai gari Muhammad yake cewa masha Allah, ina muku fatan alkhairi, mu ma mune maka. Muhammad Sa'ad, masha Allah, Allah ƙara basira masoya. To mu ma mun gode. Nasir ne menene wannan, ya haƙuri sunan naka sai an karki cewa masha Allah, Allah ƙara basira, a gaskiya yayi. Sai baban gida ya oh ya haya ke cewa tab, wallahi wannan ba Minal ɗin farko bace. To baban gida ya haya, wannan saƙon naka tun da ka turo shi nake ganin sa, ban ma san wacce amsa zan baka ba, dan har so nake a ce yau rana Litinin ta yi in baka amsa, kuma sai gashi alhamdulillah na yi karo da wannan saƙon naka. Minal dai ita ce, ba zan ce ba ita bace ba, kuma bai kamata a ce kana musulmi ka ma yi rantsuwa haka da wuri ba. Ya kamata a ce ka tambayi waɗanda suke tuturo saƙo, ka ce musu wannan Minal ce, su da kansu za su baka. Dan adam a kowane lokaci yakan canja. Kai kanka mai bi idan kai babba ne, in kana yaro ba haka kake ba. Da za ka ɗauko hoton ka na yaro, kana yaro na yanzu, za ka ga bambanci. To Minal dai lafiya ta kalau, kuma yanda ka ganta hakan Minal ɗin da ka sani ita ce, Minal ɗin da ka sani ita ce. Yauwa, za mu wuce ka sai wannan sunan ban gane yake cewa masha Allah. Yusuf Umar yake cewa wai ita ma wannan Nafisa ɗin me yake damunta ne? To wannan dai ban sani ba, sai mun kira ma tambaye ta. Amina ta Amina take cewa wow, ana yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira. Mu fa muna jin daɗin dan wannan saƙon na kuwa ma sanya zan yi da shi ba, dan yanzu saƙon da aka tura bugun zuciyar masoya yayi yawan da ni ba zan ma iya zauna in ce zan karanta shi ba, yayi yawa. Wani lokacin ina zaune ina duba kafin ka ce mi sai ga saƙonni da yawa, saƙonni ka rasa ma ya za ka yi da su. Ba an ci gaba da wannan yake cewa tunda kai na ga turancin ɗan kaɗan yake cewa thanks, muna godiya. Sai wannan Na'im ne Ahmad Arji yake cewa Allah ya ƙara fahimta jarumai da fasaha shirya fim. Ina miƙa saƙon gaisuwa da jinjina ga Minal and ɗayan jarumin. To daga ɗan mutan menene ruwan godiya, ruwan godiya. To shikenan, za su ji insha Allah. Sai kuma Abubakar Salim yake cewa wallahi kun raina mu, kuka ce mana kun ƙara oke minti 5, ashe mintin talla ne, sorry, ashe mintin talla ne kawai kuka ƙara. To Abubakar Suleiman, wani abin ba dai na yaudara ba ne ba. Abin da ya kamata ka yi, wancan ba Allah na karanta sakonsa, shi ya gama aka ƙara. Mun sa talla, amma in ka kula shirin ya kai minti 20, kuma da shirin minti 10 ne. Mun ƙara minti 5 da muka yi maganar za mu ƙara, ba rainin hankali ba ne. Ka dai ƙara duba sosai da sosai. Mujahid Bashir yake cewa abin fa yana ba da citta, ko ya za ta kasance ne, ko ya za ta kasance ne? To Ni kaina fa abin da yana bani citta, dan yanda kai tunanin nan ni kaina tunanin da nake kenan. Ga wani ya turo hoton zuciya, Mubarak KBK Hadiza ne, Hadija. Allah ya raya muku hikima, Allah ya ƙara muku hikima da basira mai tarin yawa. To mun gode Hadija, kin ƙara turo wani saƙon guda biyu ne. Sai Adamu Muhammad yake cewa alhamdulillah ala kulli shay'in qadir. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ƙaddari rayuwarmu ne bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina miƙa godiya ta ga jaruman Bugun Zuciya masoya. Kai wannan fa mun gode sosai da wannan saƙon naka. Sai Sha'awa Umar suke cewa masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara basira. Wallahi sai dai ku yi haƙuri, karatun yana wahalar da ni, bayan da zan yi ne, ku masoya ne, dole na kawo muku abin da kuke buƙata, saboda wani da ka zo kan sunansa, suna kaɗai in ka zo kai sai ka rasa ya za ka yi. Abin da ya kasance na duniya, ba wai iya Hausa ta bace ba, iya gari na. In a ce mutane na ne na Kano, ai ba tsayawa. In na ɗauki hanya ai sai a sulo, sai na ga na zagaye Kano zan tsaya. Ga kuma ta Umar Sabiu take cewa me yake faruwa ne, me yake faruwa ne da kin ga ta ce da wanda ya san me kike nufi ba, kya ƙaro ragowar ki nan gaba. Sai Nasiba Yusuf take cewa to ba zan ƙyale ki da fassara fa zan yi, dan abin naki ni kaina dan buga zuciyarta ta dan buga. Sai Abdulrahman Yahuza yake cewa wallahi muna jin daɗi kallon wannan fim ɗin, Allah ya ƙara basira, amin. To mun gode. Ibrahim Abubakar yake cewa shiri yayi sosai, amma yaushe ne za su haɗu? Kai ni ma fa ban san ranar nan ba. Sai wannan yawu yawu ne yuyu ne yake cewa me yasa aka canza Minal? To ga wani na biyu, ka ƙara duba sosai. Sai Abdulrazak ma ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Adam A Mustapha yake cewa masha Allah. Idris Abubakar yake cewa masha Allah. Siyama Yusuf take cewa masha Allah, wow, kai abu fa mata daɗi. Isiyaka yake cewa Isiha, okay, Isiyaku, Isiyaka ne yake cewa masha Allah. Ga wani nan shi ma Jamila, wannan ya haƙuri sunan naki na farkon gaskiya sai a hankali. Yake cewa masha Allah, amma da so samu ne gaskiya ne. Wannan ke kin tuno min da DJ AB yake cewa da so samu ne. Akwai Mamman Sani yake Motorola yake cewa masha Allah, gaskiya shiri yayi kyau. Sai Fatima take cewa muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. Fatima Kabir take cewa an canja Minal, dan Allah a dawo mana da ita da ta farko. Wallahi tallahi masu cewa an canja Minal ɗin nan dariya kuke bani, wallahi dariya kuke bani sosai da sosai. Ina ji ana an canja Minal sai abin ya ban dariya. To dai ina so da Allah ku ƙara kallon shirin nan sosai da sosai. Ai ba zai yiwu a ce ana yin abu da jarumi kuma an canja shi ba, hakan bai yiwuwa gaskiya. Ku dai duba sosai da sosai, Minal ɗin da kuka sani ita ce. Sai dai ku ce Minal ta yi kiba dai, tunda so kuke ku ji ta baki na Minal da za ku ce ta yi kiba ba kamar yadda kuka santa ba. Minal Minal ce gaskiya. Yawwa. Sai Sama'ila Habibu yake cewa masha Allah, shirin yayi kyau sosai, Allah ƙara basira. To gaskiya zan tsaya a haka saboda so nake abun ya dan muku, ya dan baku citta kamar yadda wancan shirin yake baku citta, kada in cika ku da surutu. Sai wani satin Allah ya kai mu, Ubangiji Allah ya sa mu ga satin lafiya, kuma za mu gani Minal za ta haɗu ne ko kuma a'a. Sannan kuma masu cewa an canja Minal, ina so da Allah su ƙara kallon shirin da muka yi na kashi na 8 nan su gani ya yanayin, ko in ce in ma da dama za su iya binta ta Instagram ɗinta, ku tambaye ta cewar kun ga shirin ta gashi gashi ita ce da Allah a ciki ko kuma an canza ta ne. Zan yi fata kuma insha Allah na san za ta ba ku amsa insha Allah. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Mun gode sosai da sosai da kallon tasha a Rahus Film Production. Ga wanda ba sa bibiyan mu, za ku iya shiga ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirin mu na nan gaba. Mun gode, sai wani satin.